Danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku buɗe Gmail account da kanku ta wayar hannunku ba tare da kun je cafe ba. Amma kafin mu je ga darasin, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. So da yawa a wannan zamani a yanzu, wayoyi na Android babu yanda za a kai amfani da wayar Android 100% ya kasance ta yi ma aiki daidai yanda ya kamata sai kana da Gmail account. Saboda akwai wasu abubuwa da dama waɗanda cewa ba sa yi, dole sai kana da Gmail account, ma'ana Google account kenan. Ga kaɗan daga cikin misali, zai iya kasancewa kana buƙatar wani application ba ka da shi, sannan zai zama cewa to ta yaya za ka same shi? Idan ka kasance ka turo application daga cikin wata waya, ba lallai ba ne ta yi maka abin da kake so. Amma idan ka ɗauka da wayar naka, zai zama cewa na ainihin wayar naka ne ya shiga kan wayar naka. Ba za ka samu matsala a kansa ba. Akwai abubuwa application wanda za ka sun zama outdated, suna buƙatar updating ɗinsu. Idan baka da Gmail account, duk ba za ka iya yin wannan abun ba. To shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan tsari, in nuna muku ta yadda za ku buɗe Gmail account ɗin da kanku, har ma ku buɗe ma wasu idan kuka bi wannan tsarin da zan nuna muku. Amma ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe, domin shi zai ba da dama ku fahimci abin da nake nufi. Abu ne mai sauƙi ga wanda ya sani, wanda bai sani ba kuma sai a hankali. Abin da za ku yi da farko, za ku zo ku shiga cikin browser ɗinku. Misali, kowace irin browser za ku iya shiga. Misali, bayan browser ta buɗe kamar haka, wurin searching ɗin nan sai ku zo ku rubuta Google. Za ku rubuta google.com, sai ku danna search. Kun gani? Zai kawo muku haka. Daga nan sama ga wani wuri nan da aka rubuta, da aka nuna alamun sign in. Kun gan shi nan? To sai ku danna cikin shi. Misali, sai ku danna ciki kamar za ku yi sign in. Zai kawo muku wannan fuska. Nan sai ya nuna muku, ya ce gashi nan ku sa email ɗinku, ku je next. To ku mu ba email ɗin saboda ba mu da shi, muna so mu nuna muku yanda za ku buɗe naku ne da kanku. To daga nan ƙasa, in kuka taho nan ƙasa, gashi nan inda aka rubuta create. Kun gan shi? Sai ku danna create account. Idan kuka danna create account, zai fito muku da zaɓi biyu. Kun gani nan sama ya ce for myself nawa, nan kuma na kasuwanci. To sai ku danna for myself ɗin nan, misali kamar haka. Kun gani? To me ya kamata ku yi? Na farko, ya fito muku da wasu cike-cike wanda cewa ana zai buƙaci ku ciccike su tukunna. To abu na farko, sai ku zo ku rubuta kamar haka. Misali, za ku sa first name, nan gurin za ku sa second name. Za ku sa second name. To me ya kamata ku yi? Daga nan zaɓi na uku, kun ga abin da kun ga sunan Gmail ɗin da suka shi wannan ɗin suka zaɓa muku. Idan kuna ra'ayi kenan. Idan ba ku ra'ayi, za ku yi ƙirƙirar naku na daban. Misali, za ku iya canza wannan sunan da suka baku. Daga nan ƙasa ga zaɓuɓɓukan sunaye nan. In kuka amfani da sunan da na sa a sama, shine suka ba da wannan zaɓin, su ne za su yi muku amfani daidai. To amma ni ba wannan sunan nake so, saboda zan zaɓi irin sunan da nake so domin ni ma abun ya yi min wannan, saboda ina ra'ayin nawa sunan daban. Kun gani misali kamar haka. Kun ga misali, kun ga sunan da na zaɓa. Kun gani? Nan gurin sai ku ƙirƙiri password. Sai ku ƙirƙiri password mai ƙarfi wanda da shi za ku riƙa amfani ku yi wannan. To kun ga nan sun ce wannan sunan an ɗauke shi.
Kun gani? To kun ga sun nuna mun cewa wannan sunan da na ɗauka ya yi daidai. Kun gani abin da na sa? To ku lura da abin da nake nufi. Nan gurin sai ku ƙirƙiri password. Password ɗin sai ya zama cewa mai ƙarfi. Misali, sau da yawa ana amfani da namban waya wanda cewa saboda shi ne ba za ka iya mantawa ba. To amma ina muku misali ne domin ku gane. Kun gane? Nan gurin sai ku sake maimaita password ɗin da kuka sa na farko ɗin nan. Shi za ku sake maimaitawa a nan wurin na biyu. Kun gani? Idan kuka yi haka, abu na gaba kuma sai ku zo ku danna wannan alamar ta next. To kun ga abin da ya ce? Ku danna alamar next. To abin na gaba da za ku yi zai ya nuna muku da wannan, saboda haka sai ku zo misali nan gurin za ku nemi, za ku zaɓi ƙasar ku. A wannan za ku zaɓi ƙasar da kuke, sai ku sa namban wayar ku wanda cewa za su riƙa, kun ga nan gurin ƙasa ne gaba ɗaya. To za ku zo ku zaɓi Najeriya misali idan a Najeriya kuke. Idan a Najeriya kuke za ku zaɓi Najeriya. Dan yi haƙuri kaɗan da Allah. Dan yi haƙuri, network ɗin ne babu wannan. Kun gane? Misali mu da ke muna Najeriya ne, za mu zaɓi Najeriya nan gurin, sai ka sa number waya, sai ka sa number wayanka misali. Misali za ka sa to abin da za ku yi na gaba, idan kuka haka za su turo muku message, za su turo muku verification number ta kan wannan layin da kuka tura musu wannan. Bari mu ɗan jira shi. To nan gurin kuma, nan gurin za ku nemi misali za ku sa kwanan watan ku misali kamar haka, February 21, 1980 misali. Nan gurin kuma sai ka zaɓi jinsin ka. Kun gane? Za ka zaɓi jinsin ka misali. To kuka zaɓi jinsi misali, sai ka zo ka danna next. Za ku danna next. Nan gurin ya kawo maka dokoki tsarin, za ka iya tsayawa ka karanta, za ka iya skipping ɗin shi kuma domin cewa ba lalle ba ne sai ka karanta, sai ka danna agree wannan kenan. To shikenan Gmail account ɗinmu ya ƙirƙiru. Kun ga misali, kun ga daga nan gefen inda aka nuna sign in nan, gashi nan yanzu ya nuna alamun. Kun gani? Kun ga Gmail ɗin da na buɗe gashi ya wannan. To yanzu yana nan akan wannan wayar. A duk lokacin da na ga dama za a yi wannan. Sannan kuma duk inda sanda za ka shiga cikin Play Store ko wani abu daban, za ka iya ɗauko abin da kake so da wayarka ba tare da ka samu matsala ba. Kada ku manta ku danna alamar subscribe idan sabon zuwa ne ku. Ku danna alamar ƙararrawa kuma, shi zai ba da dama idan muka ɗora bidiyo a rinƙa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge kuma ku danna mana like, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Sai mu haɗu a